نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Za mu ci gaba da karatunmu na Sahihul Bukhari wanda muna cikin Kitabul Buyu'i. Za mu tashi babu bai'il khildi min at-tamri. Na'am.
باب بيع الخلط من التمر.
Yace to wannan babi ne wanda zai yi bayani akan abin da ya shafi cinikin wato tsinta na dabino, wato shine dabinon da aka harhaɗa shi da nau'in dabino kala-kala, wannan mai kyau ne, wannan wato makaskanci ne, wannan maɗaukaki ne. Tunda ka san dabino yanzu in ka je Madina dabino ya fi kala 100. Wani dabinon ka gan shi yadda ka san sukari ne a ciki, kuma haka yake. Wani ka gan shi busasshe, wani ka gan shi mai laushi. To in aka harhaɗa da wanda yake mai daraja ko wanda yake mafifici da kuma wanda bai kai wannan ba, to shi ake ce masa khildu.
نعم.
Na'am, to cinikin wannan.
نعم. حدثنا أبو نعيم.
Ko kuma a'a, wani nau'i ne na wani radi'in dabino shi khildu ɗin.
نعم.
Na'am.
حدثنا أبو نعيم حدثنا شيبان عن يحيى عن أبي سلمة عن أبي سعيد رضي الله عنه قال: كنا نرزق تمر الجمع وهو الخلط من التمر.
Yace hadisin Abu Nu'aymin ya ɗaga shi zuwa ga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa mun kasance ana bamu wato tsinta na dabino, wa huwa al-khuld min at-tamr, ya ce shine wannan tsintan nan na dabino, wato dabinon da aka caccakuɗa shi nau'ika na dabino. Na'am.
وكنا نبيع ساعين بساء.
Yace Abu Sa'idin ya ce sai ya zamo sai mu dinga siyar da wannan nabina shi khuldu din, mu siyar da sa'i biyu a ba mu sa'i ɗaya.
نعم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم:
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce:
لا ساعين بساء ولا درهمين بدرهم.
Ya ce ba a yin cinikin sa'i biyu na dabino da sa'i ɗaya, ko kuma a yi musanyan wato sisi, shine dirhami biyu, sisi biyu na shari'a da dirhami ɗaya. Wannan duk abubuwa ne wanda shari'a ta hana, ba a yin haka. Yawwa, kuma shi nan dabinan wato sun shigar da dukkanin abin da ya zamo abinci ne, wanda ya zamo kayan abinci, wanda ya zamo jinsi ɗaya ne, shi ma ba a yin tafaduli a cikinsa. Yanzu ba za ka ɗauki shinkafa saboda wannan 'yar gwamnati ba ce, ka ɗauki kwano ɗaya a baka 'yar kura kwano biyu. Ai duk jinsi ɗaya ce, duk shinkafa ce. To babu wannan tafadulin, a shari'a ta hana wannan tafadulin. Yawwa, to shine. Muje.
باب ما قيل في اللحام والجزار.
Ya ce babi kenan zai bayani akan abin da aka faɗa a cikin Allahamu, shine mai sai da nama.
نعم.
Wal jazzari, da kuma mahaucin, shine wanda yake kayar da dabbobin yake yanka su. Yawwa, kaga ta nan wajen tun a babin nan zaka fahimci irin yadda munan muke al'adar Bahaushe. Idan aka ga wani ko yana sana'ar wato kamar mahauci ko, sai ka ji wasu jinsi daga cikin ajanasu sai ce ba za su yi auratayya da su ba. Sai a ce ai wane mahauci ne, ko wane maƙeri ne, ko su wane asalin su wanzame ne. Duk wannan shari'a ba ta zo da wannan ba, duk wannan shirme ne, maguzanci ne. In ka duba Manahilur Rashadi, an yi wa Shehu Atiku tambaya akan wannan, kaga ya ba da amsa, ya ce duk wannan ba a yi hanka baya haka ba. Kan to a idan ko kai dan suwane ne, Shi wancan ɗin da kake ganin ƙyamarsa, in ya tsaya yi addini, ya bi Allah, ya bi shugaba, ya fi ka, ya tsoraci Allah. Ya riga ya fi ka. Shi a shari'a babu mafifici sai wa cikin tsoron Allah kawai. Saboda haka zancen a ce ba za a auratayya da wasu ba, wannan maguzanci ne. Kuma ka ce ba za ka yi auratayya da su ba, in kun tafi kuma duk za ku haɗe a sama. Ƙarshen ta a kakanninka na biyu ko na biyar ma ku haɗe ga baki ɗaya. To sai me kuma? To wannan wani abu ne, dan abubuwa ne wanda ba su kamata ba a ce wai kabila kaza ba za su auri dangi kabila kaza ba, saboda a ce ko makera ko makamancin haka ko wanzami, wannan ba a ce haka ba. To kaga dai nan wajen babi yi akan sha'anin shi mai sai da nama da kuma wanda yake mahauci mai yanka dabbobin. Kuma a zamanin shi kaga yana cewa a zamanin shugaba akwai su kenan. Akwai mai aikin nama, akwai su a zamanin shugaba, akwai wanzami a zamanin shugaba, kuma cikin sahabbai wanda suke yin aski ko wanda suke yin ƙaho duk akwai su, akwai ma sunayensu. Yawwa, to kaga duk wannan sai ya kamata mu dinga kula da irin wannan, kar ya zamo wani abu wani abu can, wani abu wanda bai kamata bai ya zama shine abu da mu kulle zame mana al'ada. A'a, yawwa, mu kula da addini. Al'ada in ta saba wa da shari'a, ta saba wa alqur'ani, ta saba wa sunnar Manzon Allah, sai mu ajiye ta. To shine maganar gaskiya.
نعم.
Yawwa, yanzu mutum dan ko yana ko wanzami ne ko makamancin haka, in ya bi Allah ya bi manzon Allah, ba sai a bi shi ba? Sai dubu nawa ne ga sana haka din kuma sun zama shugabanni cikin addini. Tsoron Allah shine kawai. Na'am.
نعم. حدثنا عمر بن حفص حدثنا أبي حدثنا الأعمش قال حدثني شقيق عن أبي مسعود قال جاء رجل من الأنصار يكنى أبا شعيب.
Ya ce wani mutum daga mutanen Madina wanda ake masa alkunya da Abu Shu'aibin yake cewa ya zo.
نعم. فقال لغلام له قصاب.
Sai ya faɗa da wani yaronsa sabon, wanda yaron nan nasa kuma wato mahauci ne.
اجعل لي طعاما يكفي خمسة.
Ya ce kai mun wani abinci wanda abincin nan zai ishi mutum biyar.
فإني أريد أن أدعو النبي صلى الله عليه وسلم خامس خمسة.
Ya ce ina so in gayyato shugaban halitta ne zuwa wannan abincin da zai isi mutum biyar. Yawwa, khamisa khamsatin, wanda kuma wato shugaba sallallahu alaihi wasallam ya zamo a cikin mutum biyar ɗin da na ware, to ya zama shugaba yana daga ciki.
نعم.
Kaga mutum biyar yake nufi kenan.
نعم.
Yace kuma ga shugaban halitta a ciki, alaihi salatu wassalam. Na'am.
فإني قد عرفت في وجهه الجوع.
Yace saboda na fahimci wato a yadda shi ya zata.
نعم.
Shi wannan mutumin shi wannan mutumin da zo, shi abin da ya fahimci shugaba sallallahu alaihi wasallama ana buƙatar abinci. Domin a haƙiƙa yunwa ba ta tasiri a jikin shugaba.
الله.
Tunda mun karanta hadisin misali, an yi kwana ɗaya, an yi kwana biyu, an yi kwana uku, duk ba a ci abinci ba. Kuma aka ce da a ce ba a ga wata ba, ba a ga wata ba zai zarci. Wanda ya ce inni abitu inda rabbi yud'imuni wa yasqini, ina kwana gurin Ubangiji na, Allah shi yake ciyar da ni, Allah shi yake shayar da ni. Kaga yunwa ba za ta yi tasiri a jikinsa wanda yake sharifin jiki ba. Yawa, to da yawa wani abun wato shugaba sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya tabbata a can wani hadisi na wato na ashabu sunan yake cewa ana lakum bi manzilatil walidi. Ni a gurin ku kamar kwatancin mahaifi ne, sai bai ci abu ba, walid mahaifi. Yanzu mahaifi za ka sauko daga kan manzilarka ka dinga wa yaronka wani abu saboda koya ma wata tarbiyya, sai kai ta wasa ma da shi, wanda kai ka wuce nan kana yi man ne don ka nuna mar wani abu saboda ƙarami ne, yaro ne. To shugaba sai ya ce shi a gurin al'ummarsa kamar kwatancin mahaifi ne. Kaga shugaba yana yin wani abun don ya koyar da mu ne, ko wani abun wanda yake mai kamala ya bayyana a tare da shi don ya nuna mana, kamar irin nan ɗin. Kaga sai ya fahimci ana buƙatar abinci.
نعم.
Duk da cewa Allah ne yake ciyar da shi, Allah ne yake shayar da shi. Kaga dan a nuna mana, a fitan mana kuma domin hukuncin a cikin wannan, gashi kuma ga malamai kuma suna ta kawo shi. Na'am, to mu je.
فدعاهم.
Ya ce to sai ya kirawo su.
فجاء معهم رجل.
Ita to shikenan sai wani mutum ya tuwo tare da su, wanda shi wannan shi ba a gayyace shi ba, ba a kirawo shi ba.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم:
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce:
إن هذا قد تبعنا، فإن شئت أن تأذن له فأذن له، وإن شئت أن يرجع رجع.
Sai ce wannan mutumin fa ya biyo mu, amma idan ka so ka yi izini gare shi shikenan, idan kuma ka so ya juya shikenan sai ya juya.
فقال: لا، بل قد أذنت له.
To sai shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai shi mutumin ya ce la, a'a, kada ya juya, na yi izini gare shi.
نعم. باب ما يمحق الكذب والكتمان في البيع.
Yawwa to Yawwa to kaga nan wajen kawai yana so ya gaya ma irin abin da aka faɗa a cikin sha'anin shi Allahamu wanda yake sai da nama, ko kuma shi jazzaru mai mahauci wanda yake aikin kayar da dabbobi. Abin da yake so gashi har a zamanin shugaba sallallahu alaihi wasallam akwai wanda yake da wannan sana'ar. To da Allah yan uwa mu dinga kula. Yawwa, in an ga mutum da wata sana'a irin wannan, ku wanzami ku makamancin haka, a ce ba za a yi auratayya tare da shi ba, maguzanci ne wannan. Yawwa, to kaga shine abin da ya kama mana a nan wajen.
نعم.
Na'am.
باب ما يمحق الكذب والكتمان في البيع.
Yace babi kenan bayanin abin da ƙarya da ɓoye aibi suke shafewa a cikin ciniki. In dai kana ciniki za ka dinga yin ƙarya ko za ka dinga yin kitmanul aibi, ga wani aibi ka ɓoye shi, to me wanne yake shafewa, me yake niƙewa a cikin ciniki?
حدثنا بدر بن المحبري حدثنا شعبة عن قتادة قال: سمعت أبا الخليل يحدث عن عبد الله بن الحارث عن حكيم بن حزام رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: البيعان بالخيار ما لم يتفرقا، أو قال حتى يتفرقا.
Wannan hadisin Badal bin al-Mujabbar kenan ya ɗaga shi zuwa ga Hakimu ɗan Hizamu daga shugaba sallallahu alaihi wasallama yake cewa albayyani bil khiyari, su masu cinikayya mutum biyu suna da zaɓi.
نعم. نعم.
Yawwa, malam ya tafarraka ko kuma hatta ya tafarraka, muddin dai ba su rabu ba, to akwai zaɓi tsakaninsu, shine da abin da ake cewa khiyarul majalis, mun yi bayanin sa a baya. Fa in sadaqa
فإن صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما.
Idan suka yi gaskiya a cikin cinikin nasu, suka bayyanar ba su ɓoye aibi ba, shi mai siyarwar bai ɓoye aibin hajarsa ba, shi wanda kuma zai siya bai ɓoye hajjar abin da zai bayar na iwadi da za a bashi hajar ba, to wannan Allah ya ce, shugaba ya ce buri kalahu ma fi bai ihe ma, sai a sanya musu albarka a cikin cinikin nasu.
وإن كتما وكذبا مهكت بركة بيعهما.
Ya ce amma idan suka ɓoye wani aibi wa kaza ba kuma suka yi ƙarya a cikin cinikin nasu, muhiqat barakatu bai'ihima, shikenan sai a shafe albarkar cinikin nasu, sai ga cinikin ga dukiyar, amma kuma an shafe albarkar wannan abin. Na'am.
باب قول الله تعالى.
Yace babun faɗin Ubangiji madaukakin sarki.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Yawwa, za mu tsaya nan shi Sahihul Bukhari, saboda za mu ɗan taɓa diwani jiya bayan mun yi huɗuba a nan wajen, huɗubar Juma'a, wadda huɗubar an yi ta ne akan munasaba ta maulidin Shehu Tijjani. To yan uwa da yawa sun yi magana, sun kira ni sun ce me yasa ba a ɗan fassara ta ba yadda ake yi bisa ga al'ada, to kuma ba lokaci ne. To shi ne ce musu na yi alkawari insha Allah a karatunmu na yau daman za mu zaman maulidi, to sai mu ɗauko ta, sai mu ɗan yi ɗan bayanin wasu abubuwan da niyyar maulidi, da niyyar kuma su waɗanda suka nema ɗin, kaga sai a yi bayani, a ɗan yi musu fassarar ta a wannan majalisin. To haka za mu tsaya a nan wajen. Shi Bukhari shi ma diwani za mu ɗan taɓa, za mu rage wasu 'yan mintuna don mu samu shigar da wancan.